Bismillahirrahmanirrahim. Zuciya da ƙwanji. Babi na 18. Ka manta baka sako min hijab ba? Dariya kawai yayi ya fice ya rabu da ita. Inda ta bi shi da kallo ƙirjinta na bugawa. Wannan asibitin ne na zuwanta, domin likitan ya san aikinsa. Shi ya ba ta gwaggwaɓar gudunmawar hana mahaifarta karɓar ciki lokacin da take gidan Alhaji, ba tare da sanin Alhaji ba. A lokacin duk bayan wata 3 take karɓar allura, amma tun bayan mutuwar aurenta ta ɗauke ƙafa. Don haka ta san yanzu idan ta shiga babu mamaki ya ishe ta da tambayoyi a gaban Abdullahi. Sai dai wasa, tun tana jiran fitowar Abdullahi da ƙauna har ta yi mugun gundura. Da ta duba agogon hannunta sai ta tarar 10 ta wuce, kenan ta yi zaman sama da awa ɗaya a cikin motar. Ranta ya yi mugun ɓaci, kawai sai ta ɓalla murfin motar ta fito. Kai tsaye ta wuce reception ta dinga bin mutane da ido, amma babu Abdullahi. Sai wasu ma'aikatan da ta sani ne suka dinga kawo mata gaisuwa. "Madam, kwana biyu," in ji wata nas wai ita Sista Rabi. Fatima ta yi murmushi kawai domin babu amsar bata. Ta kuma ce, "Kuna da appointment ne?" Fatima ta yi saurin girgiza kai, "A'a, wani yaro na rako. Amma kin ga ya shanya ni kawai fiye da awa ɗaya ina jiransa." Sista Rabi ta bi jama'ar da kallo ta ce, "Kuma babu shi a nan?" Fatima ta gyaɗa kai. Sista Rabi ta kuma cewa, "To ko Abdullahi ne?" "Shi ne, ya jima tare da dakta." Fatima ta haɗiye takaicinta. A taƙaice ta ce, "Shi ne." Sista Rabi ta tafi tana cewa, "Bari na yi miki magana da shi." Bata jima ba ta fito ta ce, "Ya ce ki shiga." Dan babu yacce ta iya ne kawai ta tura ƙofar ta shiga. Ta tarar ana yi wa Abdullahi allura. Ta hau nazarin ofishin kafin su gama. Sannan ta nemi guri ta zauna tana hararar Abdullahi. Dakta ya koma mazauninsa cike da mamakin ganin Fatima, kuma wai matar Abdullahi ce. Da me Abdullahi ya rako wannan sarauniyar matan? Tu'ujjubin ya tiƙe a nan. Suka gaisa tana wani basarwa ita a dole bata san shi ba, shi kuma ya ƙi yarda da hakan. Ce mata ya ki yi haƙuri, ya karɓi wata allurar ne, ya zauna zaman jiran rabin awa ya sha magani sannan ya karɓi wata. Bata tanka ba. Bata tanka ba, kuma fuskarta bata bayyana matakin da zuciyarta ta ɗauka ba. Ya kuma tambayar ta, "Madam, kwana biyu." Ta yi murmushi kawai, nan ma bata tanka ba. Idanuwanta na kan Abdullahi tana masa duban tuhuma, shi kuma ya ƙi yarda su haɗa ido. Sai ya mayar da hankalinsa ga likitan wanda ya fara yi masa bayani. Za mu dinga haka duk bayan wata ɗaya, kai kuma Allah ya sa akwai madam a kusa, sai a hana ido barci. Ina mana fatan ɗawainiyarmu ta zo ƙarshe, Abdullahi. Abdullahi ya miƙe ya miƙa masa hannu yana cewa, "Insha Allahu dakta, na gode fa." Sannan ya juya ya dube ta ya fuska ya ce, "Ke kuma menene tun da kika shigo kike ta faman hararata?" Yi haƙuri, yarintar tawa ce ta motsa. In baki haƙura ba kuma idan mun koma gida sai ki daki abinki. Ganin likita ya sa ta maida abin wasa. Abin da kai ai ya fice ƙuruciya. Don na ce maka yaro is good. Yaya za a yi ka shanya ni fiye da awa ɗaya? Idan akwai abin da ya fice duka ma sai na yi maka. Ya kamata. Duk gajiyar da na yi ka kawo ni nan ka dire. Aƙalla yanzu na yi nisa da barci. Ya haɗiye dariyar ƙetar da ke tattare da maganar da za ta fito bakinsa. Wataƙila wata gajiyar ke kiranki. Ta yi masa duban rashin fahimta amma sai ta share saboda idon likita. Suka yi masa sallama suka fice. Amma suna shiga mota ya biyo Abdullahi da kira ta waya. Sai ya dube ta ya ce, "Don Allah Zahra'u, minti 2, na manto maganin a ofishin dakta." A kufule ta miƙa masa hannu ta ce, "Gulma dai kawai na ɗawainiya da ku. Ba ni key ɗin, idan ka fice minti 2 na rantse sai dai ka tarar da filin wajen." Yana dariya ya miƙa mata. Sannan ya falla da gudu. Dakta ya riƙe hannunsa fuska a rikice ya ce, "Da gaske Fatima matarka ce?" Fuskar Abdullahi da alamun mamaki ya kaɗa kai. Likita ya sauke numfashi ya ce, "A'a, tsaya, kar mu yi haka, kar mu yi saƙa da warwara. Ta amince za ta haihu da kai?" Da karsashi Abdullahi ya ce, "Ba ta da zaɓi." Dakta ya daburce ya dunƙule hannu alamar jinjinawa ya ce, "To kar ka yi wasa, ina zaton kukanmu ya zo ƙarshe, don mahaifarta na saurin karɓar ciki, sai dai ba ta da juriyar riƙe shi idan ya yi ƙwari. Idan hakan ta kasance yana da wata 3 za mu yi mata wani aiki, sannan mu bi lamarin da addu'a." Abdullahi barkatai suka taru a kwanyar Abdullahi. Lokaci guda albishir ɗin likita da fargabar yacce za su kwashe da 'yan rikicin banda minti 2n da ta bashi, a gaggauce ya yi wa likitan godiya ya fice. Ya dinga jan motar a sannu kamar ba dare ba. Sai da ta yi magana, "Yanzu don Allah a titin nan za mu kwana?" Ya ɗan yi mata wani duba ya ce, "Ai na ga kin gaji ne, bai kamata na figi motar ba ko?" Ta yi shiru ta kawar da kai. "Kin san maganin gajiyar nan taki?"
Muna zuwa gida ki yi wanka da ruwa mai ɗumi, sannan ki ɗan ci kayan marmari, ki sha zuma kofi ɗaya. Tsaf za ki ji kin wartsake. Nan ma bata tanka ba. Har suka je gida yana neman ta da magana tana sharewa, shi kuma bai haƙura ba ya bari ba. Suka shiga ɗakinta ya ajiye mata kayan da suka shigo da shi zai fice zuwa ɗakinsa, ita kuma za ta shiga wanka. Ta kira shi ranta a ɗan ɓace. Ya juyo ta ce, "Kar ka kuma shigo min da wani bargo da filo ɗakin nan." Ya yi nazarinta da kyau, amma yanayin ɓacin fuskarta ya sanya shi haɗiye tambayarsa. Ya yi mata, "Zumar zan kawo miki?" Bata tanka ba ta wuce banɗaki, shi kuma ya fice. Ya ɗan jima sannan ya dawo mata da zumar a kofi, ba tare da shakka ba ya ishe ta har ɗakin barci. Tana zaune gaban madubi ɗaure da towel. Fuskarta ta nuna rashin jin daɗin shigowarsa, sai dai bakinta bai furta ba. Ta karɓa tana ɗan bin sa da kallon nazari. Shi kuma ya birkita tunaninta da siyasa, don ya nuna bai damu da yacce ya same ta ba. Ya cire riga ya shiga wanka a toilet ɗin cikin ɗakin. Da sauri ta shirya ta zura kayan barci masu kauri ta ɗauki zumarta ta fice falo. Cikin damuwa irin ta Alhaji da ta shisshigin da Abdullahi ke mata a yau. Da kuma na gorin Sa'adiya, babu wanda za ta iya magani ba tare da ya gagare ta ko in ta yi maganin ta cutu ba. Wato ba ta da damar magance wa Alhaji matsalarsa. Shisshigin Abdullahi kuma maƙale da gorin Sa'adiya, wanda maganin gorin shi ne ta karɓi tayin shi da shisshigin shi, a nan ne kuma ita za ta cutu. Duk zaƙin zuma sai dinga shan ta kamar magani, har dai ta dire kofin ta ɗan kishingiɗa a kasalance. Ya fito shi ma sanye da yalwatattun kayan barci. Kallo ɗaya ta yi masa ta kawar da kai. Shi ne ya ɗora mata ido, har ya kaɗa kai zuwa kicin ya yanko lemu, abarba, kankana da gwanda, ya dawo falon, ya zauna kujerar kusa da ita. Ya sanya kayan marmarin tsakiyarsu kan hannun kujerar, ya ce mata bismillah. Ko motsi ba ta yi ba, babu kuma alamar za ta tanka masa, bare ta sa hannun. Ya share ta ya ci gaba da shan kayansa yana kallon ta ta janyo mayafin ta ɗora a ka, sannan ta ƙara kishingiɗawa can gefe. Ta juya masa ƙeya. Ya dinga nazarinta yana tunanin inda zai kamo zarenta ta kula shi. Ya yi gyaran murya tukunna ya ce, "Wai Faɗima, me ke faruwa ne nake ganin ranki a ɓace?" Ta girgiza kai kawai bata ce komai ba. Ya ɗan ja fasali sannan ya ce, "Mai yasa kika hana ni shigowa da filo alhalin kina rufe ɗakunanki?" Ta juyo a sanyaye ta dube shi. Idanuwanta sun ɗan kaɗa alamar ranta a ɓace yake. Ta ce, "Sai ka dinga shigo man ɗaki, ni ina shiga can, kafin Allah ya yi ikonsa a kanmu. Ba na son ƙananan magana ne. Wai babu abin da ya wuce a ci maka fuska a kansa? Ai kishi bai yi ba wallahi. Allah ya yi wa Sadiya albarka." Abin da ya ta maimaitawa a ransa kenan, amma ya hana fuskarsa nuna farin cikin da zuciyarsa ke yi. Sai ya tara jimamin duniyar nan a fuskarsa, sannan ya shiga lallaɓa ta. "Ƙofofin da nake ta fatan ki toshe kenan tuntuni. Idan baki bayar da ƙofa ba mutum ma shakkar ki zai yi. Yanzu meye ma na sai mun raba ɗakin? Ko babu komai ai za mu dinga ɗebe wa juna kewa." Ta yi saurin dubansa, amma saboda fuskarsa na bayyana jimami sai ta kawar da kai ta ce, "Ban iya yaudara ba." Ya amsa a tausashe, "Dama babu ita a tsakaninmu. Na san ki farin sani. Kina furta min gaskiyar zuciyarki. Saboda haka na san matsayina a wajenki. Ni ma ba na ɓoye miki dukkan abin da ke raina, ya sa ki farin ciki ko akasin haka. Ba na damuwa don in son tabbatar miki da gaskiyata. Ke ma tun kina ganin bekena har ranki ya yarda. Babu cuta a tsakanina da ke. Babu soyayya ya isa riƙe wani gidan auren." Ta yi shiru ba ta tanka ba, kanta na kallon ƙasa. Ƙwalla duk ta cika mata ido. Ya jima yana kallon ta, harshensa bai bar addu'a ba. Tsawon wasu mintuna sannan ya ce, "Don Allah ki rage sanya wa kanki damuwa, Faɗima. Duk abin da muke cin karo da shi a rayuwarmu rubutaccen al'amari ne daga Ubangiji. Damuwa da ɓacin ranki ko ci da zucina ba zai canza komai ba." Nan ma ta yi shiru. Ya ƙara jimawa yana ambaton Ismullahil Azam cikin ransa. Sannan ya ce, "Ki je ki kwanta ki huta, sai ki ɗan bar min ɗan guri kaɗan da zan sanya haƙarƙarina. Duka duniyar ma nawa take? Duk burikan mutum wata rana kabari zai samu kansa." Ta miƙe ba tare da ta tanka masa ba ta wuce ɗaki. Ya bi ta da kallo, cikin dukan zuciya. Har mintuna 10 bai ji ta murza wa ƙofar ki ba. Ya sauke ajiyar zuciya yana hamdala ga Ubangiji. Shi ya san haƙuri na da ci da naci da addu'a sun fara rana. Biyayya kenan mai kai akuya ɗakin kura, har ta yi mata tausa.
A natse cikin tsarkin zuciya ya ɗaura alwala ya gabatar da nafila raka'a shida tare da neman ɗaukin Ubangiji a dukkan buƙatunsa na daren yau. Ya mallaka masa Fatima, ya taƙaita masa wahalar neman soyayyarta, sannan ya ba shi ɗan kansa. Da hawayensa ya dinga yi wa Ubangiji kirari yana jaddada kokensa. Bayan ya sallame ya jima zaune wurin sannan ya haƙura. Ya ninke sallayar ya shiga banɗaki ya wanke baki. Ya jefa minti a baki ya tunkari ɗakin da ƙarfin gwiwa, yana ambaton Allah. Akwai alamun idonta biyu, saboda yacce ta takure a can ƙarshen gadon. Ta lulluɓa da wani bargon ta tattare masa na kan gadon gefe guda. Ya tura ƙofar sannan ya kashe gulob.
Kamar mai tafiya a kan ruwa saboda tsabar shauƙi, ya tattara bargon da ta ware mai ya ajiye a gefe sannan ya janyo wanda ta takura, sai ta motsa a firgice, ya hana zuciyarta kai matakin ƙarshe a firgitar, bare ta ɗau mataki. A rikice ya ce, "Au Fatima ba ki yi barci ba? Gajiya ko? Bari kawai na yi miki tausa." Bai jira amsarta ba ya shishshige mata ya nuna mata abin da yake nufi. Ta yi iyakar ƙoƙarinta na son ta bijire amma da yake ba a sassaƙa ta da ƙarfe ba, ga Abdullahi ya ƙware wajen rikita, sai ta bayar da kai bori ya hau, musamman idan aka ƙirga watannin da ta kwashe cikin kewa, don ma an halicci mace da kawaici. Dukkansu babu wanda bai taka rawar a zo a gani ba sama da minti 30, amma a ƙarshe sai ga su kace-kace cikin kuka, babu wanda lamarin bai zo masa a bazata ba. Abdullahi na saka ran akwai wannan ranar, amma bai tsammace ta cikin sauƙi haka ba, bai kawo ta nan kusa ba, bai taɓa zaton haɗin kai gare ta kamar haka ba, ga kuma tsarin likita, ga shi cikin yawaita ambaton Allah da kuma neman tsarinsa daga abin ƙi, ga kuma Faɗima a cikin mata sa'ida, kuka ma ya zame masa tilas, don shi yake nuna tiƙewar farin ciki. Dalilan kukan Fatima sun zarce nasa a yawa, sai dai sun fi nasa nauyi, sun kuma fi su tauri a rai, don nata ba su rabin farin ciki ba, na baƙin ciki ne da kaico iri-iri. Yaya aka yi ta sake haka ta faru? Ta ci amanar Alhaji ta ɗanɗana wa Abdullahi zumarta, kuma matakin ne da zai hana shi sakinta, to da wacce fuskar ma za ta ci gaba da kallonsa, kuma da wacce za ta yi masa burga? Idan ya ƙi sakinta yaya shirin zuwa nan da wata ɗaya da rabi? Kukanta ya tsananta sai shi ya haƙura da shashshekar nasa ya himmatu a rarrashinta, da kalaman ban haƙuri da na nuna ƙauna, har da waɗanda bai taɓa tsammanin ƙwaƙwalwarsa za ta iya ƙirƙira ba. Bai samu ta tsagaita ba sai da ya nuna mata Faɗima, kin san ba fa mu kaɗai ba ne a gidan nan, wani fa zai iya jiyo wannan kukan naki. Ta yi ɗif, illa hawayenta da ya ƙara gudu saboda fargabar ƙila Sa'adiya ta jiyo ta, kuma gobe za ta iya ba ta tabbas. Ya rungume ta, don ƙoƙarinsa na tsayar da hawayenta, yana ci gaba da karanta mata kalamai masu sanyi, waɗanda ko kaɗan ba su yi tasiri a kanta ba, don hankalinta ba ya tare da shi. Sai dai, da yake Abdullahi jarumi ne mai haƙuri, neman so da juriya sai da ya jawo hankalinta. Ta ba shi natsuwarta, har ta dinga jin ranta bai rasa komai da zai iya mallakar soyayyar mace ba, idan aka ɗauke ta, tunda ta riga ta sadaukar da nata son ga soyayyar Alhaji. Sai ta yi masa baccin ƙarya tsawon lokaci yana shafa kanta zuwa bayanta, har ta fara alamar jan numfashi dogon barci, sannan ya rabu da ita ya tashi zaune, musamman yana kallon fuskarta cikin ƙauna iri-iri. Daga ƙarshe ya ɗaga hannu yana roƙon Allah, "Ya Ubangiji ka sauƙaƙa wa wannan baiwa taka al'amuranta, ka yi mata gafara, ka buɗe zuciyarta ta karɓi gaskiya, ni ma ka ba ni juriya a lamuranta, ka gafarta min tsawon kwanakin da za ta juyo ta yi min kallon masoyinta. Ubangiji ka albarkace mu da zuri'a ta gari." Wannan addu'o'i nasa suka dawo mata da hawayenta, ba tare da ta yarda ta motsa ba, don kar ya san idonta biyu. Tana kallon ya sauka gadon ya shige banɗaki, ya fito da wankansa. Ƙarfe 3:30 ya shimfiɗa sallaya ya dubi gabas. Da ta damu da son ta yi kuka kawai sai ta miƙe, ita ma ta shige banɗakin tana wanka tana kuka, har da ƙaramar shashsheƙa. Ta rasa da ludayin da za ta kamfato wannan rayuwar da ke neman zame mata dole, wato zama da Abdul. Zuciyarta ce ke son ta yarda tsakani da Allah Abdul ke son ta, sannan ya cika mizanin soyayya wacce ta isa abin kallo. Bayan wannan mai ya haɗa ta da shakkarsa? Mai ya haɗa ta da shiga wani garari idan ya raɓe ta?
Ai ba a kansa ta fara auren ba. To masu saurare.